Ziyara ta murna. Daga cikin maganganun da suke yi sai suka ce akwai gonakin da kuke noma, amma wasu suka karɓe don suna tare da gwamnati, sun ka anshe daga gare ku suna noma ma kansu. So shi ne na ce to in zo in ga wurin, shin wurin na mallakar gwamnati ne ko kuma mallakar ku ne sun ka ansa? Aka ce a lalle mallakar gwamnati ne, wanda 'ya'yan wannan garin ka noma don su ciyar da iyalinsu. Wasu daga ganin suna da wani ƙarfi sun ka ansa su kuma don su noma ma nasu iyali. So in haka ne, mai girma hakimi, ka san kowa kuma ka san inda ya ka noma. To da yanzu kowa ya taiwa wuri ne dangali ya ci gaba da noma abu ne. Su dai mutanen nan masu arziki ne, in noma ya kaso ya taya sai gona ya noma abincin, in bai iya saye ya kama, ai ana sufari ko, to ya taya ansa. Mu gwamnatin mu talakawa ta yi ta. So kuma talakawan nan za mu yi tsaye wallahi mu ga mun kwato musu haƙoƙansu insha Allah. Idan wani ya taho daga can ya ce ga ya to ya ci gaba da noma, to yanzu talaka sun yi kowa iya hukunci don ga ya koma Matawalle. To ku yi mai hukunci. Duk wanda ya taho ya ce wai ya taho ya ci gaba da noman wurin, to ku yi mai hukunci. Ba na ce ai fitina ba, amma ku kun yi kowa sanin abin da ya dace da kowa. Don daidai Matawalle kun kai mai hukunci daidai da abin da ya muku. To shi ma wanda ya to ya ce zai ci gaba da noma wurin nan, to ku yi mai hukunci daidai abin da ya dace da shi. Saboda haka mun ba ku dama, ko mu cikin mu ba mai buƙata, in noma muka yi za mu mu sai gona.
Kuma a sa sufari.
Ko mu an sa sufari. Saboda haka mu gwamnati mu ta adalci ce, don in mun ka ci amana talakawa, wallahi sai Allah ya tozarta mu. Yadda sun kai tsaye sun ka tabbatar da mu don cancanta. To idan mun ka ce mu bi su da baƙar yariya, wallahi tallahi ba mu shekara 2 sai kowa ya ji bai son mu. Bisa ga wannan, bisa ga adalci, duk wanda har Allah ma ya taimake ku na ga an muku haro.
Akwai inda ya kama tun kafin waɗanda ya ansa bana.
Okay.
Amma kuma ko can asali dama namu ne. Ka gane? Sai aka ansa aka wa ainihin kumanda wanda ke karantawa na almajiri school wanda ya tashi. Sai aka yi mai wuri na kuma namu ne wurare aka karɓa, ko ba haka ba? Shi mai girma hakimi mai gidana na nan Mallabari na kanin shi don na ga Malam Idris. To sai ya zo ya ce min to yadda za a yi tun da abin ga ya zamo haka, an ce kumanda za a wuri kuma babu yadda za mu yi. A sai an yi, an kai sai ya to ba cikin sauran na dangi, a ɗan kiro na wanga, a ɗan kiro na wanga, har da nashi shi hakimi. An ka ɗan kiro sai aka zo su waɗannan da aka ƙwace ma sai aka ba su.
Subhanallah.
Wallahi Malam Kabiru, ka ji yadda abin ya kasance.
To babu damuwa.
An haƙura haka na an shekara 2, shi kumandan sai tashi. Gabara sai aka ce mana ya baiwa shaya. To, noma biyu shi ma. Yanzu na uku ɗin sai ya ce titi yake son ya kawo. Cikin damana sai aka kawo biko biko. Suna nan yanzu, ɗayan na nan kan hanya.
Wa zai kawo titin?
Shi ya.
Kai, ku ta mutum ne, kawo titi gwamna ne. Yanzu dai duk ta kwana gidan sauƙi. Mu dai ba mun taho don mu ci ma kowa mutunci ba. Mun taho ne don mu kare mutuncin. Ni dai ba ni son gona wurin ga, ba ni noma. Ko ba gaskiya ba? Amma talakan da a wurin ga ina da haƙƙin kare mutunci ne duk inda nake. So saboda haka mun san ƙoƙarin da kun kai mana, mu ma za mu saka muku da alheri.
Sannan don Allah a yi haƙuri.
Na'am.
Ba matsalar shaya ne ba.
To.
Bayan shi akwai matsala ita kanta masarauta.
To.
Ko ba haka ba? Don akwai waɗanda aka ɗiba an ce Galadima. Kuma ya yi